A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Summa salatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala ali baitihi at-tayyibin tahirin. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka fara ita wannan muhadaran ko kuma wannan muhadaran, mun fara ne dama muna ta kawo ara na su malaman Shi'a, har muka koma muna kama ganganu a yimma akan kadiyar da muke tattauna akai, shine abu da ya danganci ƙari akan Qur'ani, a cikin Qur'ani, ko kuma rage ko kuma jirkita a Qur'ani. Wai shin da gaske ne? Muka ga maganganu na malaman Shi'a akan kadiya din, suka nuna cewar babu wannan dalilin da za a iya tabbatar ma malaman Shi'a bisifa a ce sun yadda da cewa akwai ƙari a Qur'ani ko kuma akwai rage a Qur'ani, ko kuma wannan Qur'ani da yake hannunmu ba shine Alqur'ani da Allah ya turo manzansa ba, Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Suka ka dalilai misali na Qur'ani wanda yake tabbatar da cewa babu tahrif a cikin Qur'ani, ma'ana Qur'anin nan da Allah ya turo annabi da shi nafsinsa ne. Kuma sannan muka kama ganganu na su a imma akan cewar Qur'anin nan tabba wannan Qur'anin ne da yake hannun al'umma, ba wani Qur'ani saɓanin shi. Yanzu kuma za mu yi magana ne a taƙaice akan maganan Abi Abdullah. Abi Abdullahi ko zai zama Imam Husaini ko kuma Imam Jafar alaihi salatu wassalam, ko dai ɗaya daga cikin su. Shi ma yana magana akan abin da ya danganci ruwaya ne misali wacce za a kawo maka, misali ce dukkanin hakikanin al'amari, dukkanin wata wani gaskiya to akwai hakikanin sa. In kuma ka aikata wani abu, in mutum ya aikata wani abu wanda ya zama misali sawa, ma'ana daidai ne, to wannan daidan da ga akwai haske a cikin sa. Shine haike cewa fa ma wafaqa kitaballahi, duk abin da ku aka kawo muku yayi muwafaqa, ma'ana yayi daidai da abin da yake a Qur'ani. Misali idan na zance misali akwai ƙari a Qur'ani, sai Qur'ani sai ya saba, kaga ɗaya kenan. To shi sharaɗin da yake ka, to in aka kawo muka abu ya ce me sharaɗin da ya kai muwafaqa da Alqur'ani, ya ce fa khuzuhu, in yayi muwafaqa da Alqur'ani ku riƙi wannan hujja da yayin da zan ce hadisi ya ce kaza, sai Qur'ani ya akkada wannan magana, ya ƙarfafa maganar da aka kawo a cikin hadisi din, to sai ku karɓa. Sai ke cewa ma kalafa kitaballahi fada'u, wa ma kalafa kitaballahi, yace fada'uhu, yace kuma idan abu ya saba ma littafin Allah to ku rabu da sa, ku bar shi, baraka ku yi amfani da shi. Sharaɗi a nan daman duk abin da aka ce ya zo a cikin kowane irin littafi ne, sai kuma yi muƙaranarsa, ma'ana ku gwada shi da littafin Allah. In yayi daidai da littafin Allah ku yi amfani da shi, in ya saba wa littafin Allah ku bar sa. Dama menene masdar al-awwal? Shine Alqur'ani. Ana ciro dukkanin wani hukunci ne daga Qur'ani, sannan sai malamai su yi istinbadi da wasu ababen da za su taimaka musu zuwa ga hakikanin abin da suke buƙata. Amma me kai a hankalinka ko kuma hadisi sai ya zama kawai hadisi shi za a nema ya ƙarfafa Qur'ani, to wannan ba zai yiwu ba. Dole Qur'ani ne yake ƙarfafa hadisi. Shi yasa Abi Abdullahi yake cewa idan ya zo misali abin da aka ce mun faɗa, to in yayi muwafaqa da Alqur'ani ko karɓa, in ya saba wa Qur'ani to ku rabu da shi. Kaga ma'auni anan shine Qur'ani, da Qur'ani ake kiyasin hadisi, ba da hadisi ake kiyasin Qur'ani ba, kamar yadda muka yi magana akan akabariyun wanda su suna kiyasin hadisi ne da Qur'ani, maimakon Qur'ani yayi kiyasin hadisi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi a tayyibin tahirin. Sakamakon lokaci na hararan mu, za mu takaitu da wannan. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.